Gabatarwa Suratul Qari'a. Idan ƙwari suka fito da yawa a fili suka yada zango a wani wuri, manoma za su razana su kashe su ba da bambantawa ba. Wata rana mai tsananin zafi mutane za su fita a fili daga kaburburansu su saya a fagen alkiyama. Da zaran wutar jahannama ta tsinkaye su, sai ta fara nishi mai ban tsoro da yunkuri, wato rigima na neman tsinke sarkokin da ke riƙe da ita. Sai kowa ya faɗi akan gwiwarsa da fargaba mai zurfi. Hukuncin wannan rana ba irin na masu gona ba ne, Allah mai hikima ne, zai bambanta mutane da mafificin hukunci, zai kwatanta ayyukan kirki da mugunta akan ma'auni, abin da kowace gaba ta jiki ta gabatar za a auna. Wanda ma'aunan kirkinsa suka fi nauyi zai tsira, kuma ya yi rayuwa mai daɗi. Wanda ma'aunansa na kirki ba su yi nauyi ba, wuta ce makomarsa, kukansa da hawayensa ba za su amfanar masa da komai ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai gamammen jinƙai mai keɓaɓɓen jinƙai.
القارعة.
Mai ƙwanƙwasa zukata da fargaba.
ما القارعة؟
Menene mai ƙwanƙwasa zukata da fargaba?
وما أدراك ما القارعة؟
Kuma me ya sanar da kai abin da ake cewa mai ƙwanƙwasa zukata da fargaba?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Ranar da mutane za su kasance kamar fari da suka wase, wato rikitattu.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Kuma manyan duwatsu za su kasance kamar auduga da aka buga.
فأما من ثقلت موازينه.
To amma wanda ma'aunansa na kirki suka yi nauyi suka fi na mugunta.
فهو في عيشة راضية.
Fahuwa fi ishatin radiya, to shi yana a cikin rayuwa yardaddiya na jin daɗi.
وأما من خفت موازينه.
Amma wanda ma'aunansa ba su yi nauyi ba.
فأمه هاوية.
To uwarsa, wato makomarsa ce hawiya.
وما أدراك ما هي؟
Kuma me ya sanar da kai ita hawiya din?
نار حامية.
Wata wuta ce mai zafi.